أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka mana roƙonsa. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Wato ‘yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka sani, a bisa ƙa'ida duk lokacin da na yi karatu a bisa ƙa'ida nakan ba da dama, ba don komai ba saboda a nuna wa al'umma gaskiya, ba don komai ba saboda adalci ga wanda nake tuhuma, ba don komai ba saboda waɗanda muke gaya musu gyara kayanka su gamsu tabbas akwai matsala cikin tafiyarsu, kuma ba mu ne muka kawo musu matsalar ba, su suka kawo kansu wannan matsala. Ba ni wannan littafin.
Wai ka karya ko kuma yaya? Ba karya ba? A bashi?
Mun gane. To shi yasa wato nake irin ba da wannan damar. Wannan karatun na yi shi, to amma da yake ni ka'ida ba na jin daɗi na yi karatu ban sa number waya ba, ba na jin daɗi wallahi, saboda gamsuwa da abin da nake faɗi daidai ne. Ba na jin daɗi saboda ba na so in ma ilzami na ɓata kai baka kai in ƙaƙaba ma shi, ba na so ne haka. Na fi so ka zo da ɓatan ka kai karan kanka, ka tabbata kai ka zo da shi ba ni na manna ma shi ba. To shi yasa nake ba da dama, yanzu ma zan ba da wannan damar. Yan uwa, a gurguje mun kakkaranto abubuwa a wajen wannan lakcar wanda yanzu ma zan maimaita su, sannan na sa number kira. Duk ɗan ɗariƙar da zai iya kira ya kare, to bismillah, tafaddal. Za a baka dama kuma za ka kare shehunanka. Ni na faɗi, na ce ƙa'idar ɗariƙa ba ƙa'ida ba ce ta Allah ko manzan Allah. Tsari da ake ɗora muridai a kai ba irin tsarin da annabi ya ɗora sahabbai a kai ba ne. Saboda kullum karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne ƙaƙa zai haɗa ka da Allah, ya gargaɗe ka, ya tsoratar da kai Allah, kada ka dogara ga kai sahabi ne, kai kaza ne, shikenan kawai. A'a, manzo Allah ba haka yake musu ba. Ko kai tunda ka yi musulunci ko kai ka, a'a, ba haka yake musu ba. Ƙoƙari yake yi ya tsoratar da su Allah, ya ɗora su akan hanya, kada su amincewa kamun Allah. Haka kuma tsarin sahabbai yake. Amma tsarin ɗariƙar Tijjaniya shine a nuna ma kai ɗan aljanna ne, da abin da ka yi shehu zai ɗauke ma, shehu zai shigar da kai aljanna. Nan kuma kaga ba tsarin musulunci ba ne, ba koyarwar manzon Allah ba ne. Saboda wani in kai masa haka ka ba shi ƙofar ɓarna, shine ya caca, ya sha giya, ya yi luwatsi, ya yi zina, ya ka duk saboda me? Ai ka ce za ka shigar da shi aljanna. To haka shehu ne suka koya wa muridai tun daga Shehu Tijjani zuwa waɗanda suka biyo shi a baya. Daga ciki abin da yake nuna wannan shine wannan littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi ne na Al-Yaqutatul Farida, wanda cikin wannan littafin ƙarara shehu ya bayyana cewa mabiyansa suna da lada na annabawa. Wallahi haka ya ce, mabiyansa suna da ladan annabawa, kuma zan nuna wajen. Haka ya ce, mabiyansa ku 'yan Tijjaniya kuna da lada na annabawa. Yanzu dan Allah wane ne zaka ce masa yana da ladan annabi ya tsaya wa Allah bauta dan Allah? Wane ne zaka ce masa yana da ladan matsayin annabi ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya yi wa Allah da'a?
Ka ɗora shi a keken ɓera, ka ce bai yi aiki ba, amma za a ba shi ladan aikin. Kuma ladan aikin saboda raini, ba a ce ladan aiki irin na wani gama gari ba, sai aka zaɓo mafiya cikin bayan Allah wanda suka fi kowa annabawa, aka ce wai ladan su Allah zai baka. Ga littafin Ad-Durratul Kharida haka aka faɗi, sharhi na Al-Yaqutatul Farida gashi. In ka duba cikin juz'i na ɗaya, cikin juz'i na ɗaya zan haska za ku ga wajen sarai. Cikin juz'i na ɗaya mujalladi na farko shafi na 142 gashi za ku ga wajen, wallahi haka ya ce Allah zai ba su ladan annabawa. Gashi gashi Allah zai ba su ladan annabawa. Gashi daga nan kun ga ya ce sun maƙala, sannan ya ce sami'tu sayyidana radiyallahu anhu yaqulu, na ji shugabanmu shine Shehu Tijjani yana cewa yu'tillahu li ashabina, kaga Allah zai ba wa 'yan ɗariƙan sawabal anbiya'i, lada na annabawa. Gashi ladan annabawa Allah zai ba su, Allah zai ba su lada na annabawa. Gashi gashi inda aka rubuta, gashi kun gani sarai, gashi yu'tillahu li ashabina thawabal anbiya'i, Allah zai ba wa 'yan ɗariƙan mu ladan annabawa. Qultu lahu, sai nace da shi thawabul a'mali aw thawabul martabati, lada na annabawa da Allah zai ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, shin ladan ayyukan annabawa ne ko kuma ladan martaba na annabawa? Ƙala, sai Shehu Tijjani ya ce thawabul a'mali wal martabati, da ladan aikin na annabawan da ladan matsayin annabawan da Allah zai haɗa ya bawa 'yan Tijjaniya. Ya ce ƙala radiyallahu anhu, sai dai shehun ya ƙara cewa wa yuhsharuna, ba nan za a tsaya ba, za a tayar da 'yan Tijjaniya yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ma'al anbiya'i, tare da annabawa, wal mursalina, da manzannin Allah, lafi mahsharil ahwali, ba a matattara na firgici na ranar alkiyama ba, ba a nan ba za a tayar da su. Yace qultu lahu, sai nace wa Shehu Tijjani wa hadha alkhairul azim, to wannan alkhairin babba mai girma, hasala lahum, ya samu gare su ne bi sababil fatihi lima ughliqa aw bi ghairihi, saboda sababin salatul fati ko kuma saboda wani salatul fati. Suka ce fasakata hunai hatan, sai Shehu Tijjani ya shiru wani ɗan lokaci kamar wanda ake wa wahayi. Sun maƙala, sannan sai ya ce min ajilina, wai saboda mu ne za su samu ladan annabawan. Lillahi alhamdu wa lahul minna, godiya ta tabbata ga Allah. Dan Allah ku duba ku gani, dan Allah wannan ba raina annabawa ba ne. Allah zai ba ku matsayin annabawa ku asuwa, yan Tijjaniya ku asuwa, gashi Allah zai ba ku ladan annabawa. Dan Allah ba kun raina annabawa ba a nan. Me kuka yi Allah zai ba ku ladan annabawa? Me kuka yi? Akwai annabawan da aka kashe, suka yi da'awa, suka yi aiki, sannan ku ce Allah zai ba ku ladan su saboda kun raina su. Gashi kuma Shehu Tijjani ne ya faɗi yu'tillahu li ashabina sawabal anbiya'i. Dan Allah ka duba da kyau, kada wani ya ce ba wai anbiya'i ba ne, gashi al anbiya, gashi sarai sarai anbiya aka ce, annabawa annabawa, anbiya annabawa. Dan Allah wannan yaya za mu yadda da wannan abin? A bata mana addinin mu, dan Allah a raina mana annabawa masoyan mu, a kakaba mana wa'insu kattai, a ɗora mu a keken ɓera, a ce Allah zai ba mu ladan su. Me muka yi wa Allah zai ba mu ladan annabawa? Dan Allah me muka yi wa Allah zai ba mu ladan annabawa? Dan Allah babu raina annabawa a nan. Shi yasa duk wanda kaga ya raina annabi, wallahi su suka raina annabi, shi ma ya koya ya raina shi, saboda ba su mai da annabawan komai ba. Gashi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1, mujalladi na farko, shafi na 152 da 40 kai da biyu, 142, gashi 142, gashi.
Yu'tillahu li ashabina sawabal anbiya'i, wai Allah zai bawa yan Tijaniya ladan annabawa. Aka yi masa ma tambaya, qultu lahu, nace wa shehu, thawabul a'mali aw thawabul martabati, ladan ayyukan annabawan Allah zai bawa yan Tijjaniya ko kuma ladan martaba na annabawa? Tambaya ce, kaga alamar kwashin. Ƙala, sai Shehu Tijjani ya ce sawabul a'mali wal martabati, ladan ayyukan na annabawa Allah zai ba su da kuma ladan martaba na annaba. Dan Allah, ba an raina martabar annabawa ba a nan yan Tijjaniya? Dan Allah, sawabul a'mali wal martabati kuma na annabawa. Wallahi akwai raina annabawa a nan, gashi kuma cikin littafi. To ba ma wannan ba, tsaya ka ji wani ƙaryata Allah kuma. Suka ce ƙala radiyallahu anhu, shehu ya faɗi ya ce wa yuhsharuna, za a tayar da su ‘yan Tijjaniya yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, ma'al anbiya'i wal mursalina, tare da annabawa da manzanni, la fi mahsharil ahwali, ba a matattara na farfajiyar ranar alkiyama inda ake firgici ba, ba a nan ba. Yanzu dan Allah babu ƙaryata Allah a nan. Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Allah ya ce wa hasharnahum, za mu tattara su, falam nughadir minhum ahadan, bu za mu ba kowa ba. Allah ce za a tattara, amma nan suka ce lafi mahsharil ahwali, yan Tijaniya su ba za a tattara su ba. Allah ce zai tattara kowa, sun ce a'a, su Allah ba zai tattara su ba. Allah ya ce wa kullun atawhu dakhirin, su sun ce ba za su je ba. Allah ya ce wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun, kowa sai ya halatto. Sun ce su ba su halatto, wasu za su kasance ne ranar alkiyama ma al'anbiya wal mursalina, kuma lafi mahsharil ahwali, su ba za su zo filin mahshar ba, ba za su zo wasu. To bayan ya faɗi haka, qultu lahu, sai na ce wa Shehu Tijjani, wa hadha alkhairul azim, to wannan alkhairin mai girma shehu, hasala lahum, ya samu gare su ne bi sababil fatihi lima ughliqa aw bi ghairihi, da sababin salatul fati suka samu wannan ko wani salatul fati. Wai fasa kata abu ne hatan, sai Shehu Tijjani ya shiru wani ɗan lokaci kamar wanda za a yi masa wahayi. Sun maƙala, sai ya ce min ajlina lillahi alhamdu wal minna, saboda su ne, saboda su ne. Dan Allah wannan yanzu, dan Allah addinin mu kenan, dan Allah ku raina annaba ku ce za a ba ku matsayin annaba. Me kuka yi wa Allah? Me kuka yi? Me kuka yi wa Allah da zai ba ku ladan annaba? Ku suwaye ku a wajen Allah da har za ku kalli annaba ku ce Allah zai ba ku ladan su? Kuma ladan ma ba wai na ayyukan annabawan, har ma matsayin annabawan Allah zai haɗa muku. To wallahi ba mu yarda da wannan ba, ba inda kuma Allah ya faɗi wannan. In kuma akwai, da Allah ku hauro ku zo ku nuna mana wajen. Wannan bonus ne, ba za mu ringa wahal da ku ba, za mu ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya ne. Karatun ba tsayi sai zafi. Mai ƙin gaskiya ya ji haushi ya zagi a comment. Masoyin Allah, masoyin manzon Allah ya ji daɗi. An bayyana datti da ɓata na maƙiya Allah, masu karamar ƙarya, maƙiya manzon Allah, masu raina annabawa. Masoyin Allah zai ji daɗi, masoyin manzon Allah zai ji daɗi dan an toshe ƙofar da za a raina annabawa. To gashi a nan cikin littafi ko mun nuna, da haka zan sa number waya, ba zan yi wani karatu mai wahala ba. Ladan annabawa, kuna da ladan annabawa? Wala ƙarya kuke yi, wallahi ba ku da ladan annabawa, wallahi shine maganar gaskiya. Ba inda Allah ya ce zai ba ku ladan annaba, ƙarya kuka yi wa Allah. Yanzu dan Allah wanda ka ce ka buɗe baki ka ce yana da ladan annabawa, to yanzu nan su Prof Ibrahim Makari duk kuna da ladan annabawa yanzu nan, su Sheikh Sharif Saleh duk kuna da ladan annabawa yanzu, ku nan haka muke muku kallo. Su Abubakar Maɗate duk kuna da ladan annabawa yanzu nan, su Shehi Ɗayi Rubuci duk kuna da ladan annabawa. Turƙashi su jahilan Prof irin su Koza, su wane ne, su Abul Fati, yanzu duk jahilan nan, duk mahaukatan nan, duk ladan annabawa suke da shi.
Yanzu duk wa'annan jahilan yanzu duk ladan annabawa suke da shi. Kai, ladan annabawa, hawa da Allah. Ai wannan ko a tatsuniyar gizo da ƙoƙi ka kawo wannan labarin, wallahi zero za a baka. Ko a tatsuniya ta gizo da ƙoƙi ka hakaito wannan labarin, zero za a baka, saboda babu hankali cikinsa, babu hikima, babu dabara. Yanzu duk kuna da ladan annabawa. Kai, sai dai ladan annan baya dai, ba wai ladan annaba, sai dai ladan annan baya. Annan baya kuna dai da ladan annan baya, amma ba yanda za ku ce kuna da ladan annaba, wallahi ƙarya ne. Kuma gashi mun nuna wajen da aka za mu sa number kira, babu yawa, ɗaiɗaiɗai za mu ringa ɗauka. To wannan ɓatan ne muka ce a'a, san ba a cikin musuluncinmu ba. Kuma wannan yanzu dan Allah ba dole mabiya su je su ringa saba wa Allah ba, dan Allah, dan Allah ba dole mabiya su je su ringa saba wa Allah ba, dan Allah, dan Allah ba dole su saba wa Allah ba. Kace suna da ladan annabawa kuma ba su yi aikin annabawan ba, wai ladan aikin ma suna da shi, me suka yi? Dan Allah ba dole ka sa su saba wa Allah ba, su yi zina, su yi caca, su yi luwaɗu, su yi kaza, saboda ai suna da ladan aikin annabawa. Shi ne kai ne ka sa su, kai kace su yi. Wannan ba koyarwa annabi ba ne, falala ce ta ƙarya ko ta gaskiyan ma manzo Allah baya faɗi, saboda kada mutum ya dogara ya saba wa Allah, Allah kuma ya kama shi ya masa talala. Manzo Allah baya faɗi. Ka duba hadisin Mu'adh dan Jabal, ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi ala himarin fa qala ya Mu'adh atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala qultu Allah wa rasuluhu a'lam. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قال أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. Mu'adh ya ce na kasance bayan Annabi Muhammad akan jaki. Sai manzo Allah ya ce min ya Mu'adh, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Kuma shin ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allah da manzansa ne suka sani. Yace to haƙƙin Allah akan bayi su yi masa bauta, kada su haɗa shi da komai. Yace kuma haƙƙin bayi akan Allah ba zai azabtar da wanda bai masa shirka ba, in dai ba kai masa shirka ba, ka bauta masa shi shi kaɗai, to ba zai ma shirka ba. Kaga falala ce ta tauhidi, cewa in baka shirka ba ba azaba. Sai Mu'az ya ce ya Rasulallah afala ubashirun nasa, bana gaya mutane ba, falala ce fa. Amma sai manzo Allah ce la tubashiruhum, kakka gaya musu, kakka yi musu bishara, fa yattakilu illa kenan. Kaga wannan falala ce ta gaskiya, amma manzo Allah ya ce kada a faɗi. Shine nan maluma suka ce akwai jawazu katmil ilmi lil maslahati, jawazu katmil ilmi lil maslahati, halaccin ka ɓoye wani ilimi saboda wata maslaha, saboda in aka gaya wa mai shi zai cutar da shi, ya raba shi da Allah har ya je kamun Allah kuma, saboda maslaha sai aka ce to a ɓoye. Ya ce la tubashirhum fayattakilu. Kaga wannan kenan. Shi ma Mu'az bin Jabal sai da ya zo ya kusa dab da ya mutu yake faɗi, saboda kada ya samu zunubi na ɓoye ilimin, saboda ba ɓoye shi ba ne kulliyan, ɓoye shi ne li'illatin, ɓoye shi ne li'illatin li maslahatin. To kawo koyarwar annabta kenan. Amma kawai ka zo ka zo na ka ce Allah ya ba su ladan annabawa mabiyanka kawai, kuma ai ma tambaya ka ce ai ladan aikin na annabawan ba sai aikin annabawa, amma suna da ladan aikin su, ka ce ladan matsayin su. Dan Allah nan baka sa su saba wa Allah ba, dan Allah, dan Allah baka sa su amincewa kamun Allah, makircin Allah ba, dan Allah.
Ga falala ta gaskiya manzo Allah ce ka a faɗi. La tubashshirhum fayattakilu. To amma nan kaji suna da ladan annabawa. Duk masu comment ɗin nan da kuke gani yan Tijaniya, duk ladan annabawa ne da su ana. Suna da ladan matsayin annabawa da ladan ayyukan annabawa. Shi yasa to dole su yi iskanci. Shi yasa dole su saba wa Allah. Shi yasa dole su saki hanya. Su fito suna murguɗe-murguɗe da sunan addini dole, saboda su ɗin an ba su ladan annabawa ai. An ba su ladan aikin annabawa, ba sai aikin ba, amma an ba su. To me za ka yi, me kake jira? Aiki ne ko kai dan ka samu aljanna, to an baka ladan aikin. To me kake jira? Dole kai saki na dafe, kai ta saba wa Allah, saboda ai kana da ladan aikin annabawa. Kai Allah ba za mu bari ku cuta al'umman manzan Allah ba. Wallahi dole mu bayani, dole mu tona muku asiri. Wallahi ba za mu bari ku ha'inci manzan Allah da mu ba. Wallahi sai mun yi bayani. Karkari kawai in ka ga dama ka ɗauka, mu dai mun fita. Za mu so ka ɗauka don mu samu lada, kai ma don ka rabauta. Amma dole mu bayyana, shine wannan ka'ida. Allah ya sa mu dace. Kai shi yasa ga number kira nan, ai sa number kira. Kila wani zai iya zuwa ya ce ƙarya ake musu, ta WhatsApp kawai ake kira. To za mu baka dama ka zo ka ce ƙarya ne. Wani zai iya zuwa ya ce ƙarya aka yi musu, wani zai iya yi. To in kana so ka ce ƙarya ne, zo gaban Alkanawi ka gani. Wallahi in na ƙasha ka zo. Allah ya sa mu dace. Gashi nan na sa number waya, ta WhatsApp ne kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Ta WhatsApp kawai ake kira. Kaji suna da ladan annabawa. Dan girman Allah ba raina annaba ba ne, dan Allah. Dan Tijjani yana da ladan annaba, dan Allah ba raina annaba ba ne, dan Allah. Waye kai zaka samu ladan annaba? Me kai? Waye kai a wajen Allah? Wallahi abin idan ana sai ka ji kamar hankali wallahi, amma haka suke faɗi, haka suke faɗi, haka suka ɗora su a kai. To yanzu idan mutum ya saba Allah har sai ana cigiyar wanda ya koya masa ma, ku ne kuka sa shi yayi ta wannan abin na ƙarya da kuka zo kuna gaya masa. Allah ya sa mu dace. Gashi nan dai na sa number waya. In fassara ne ban yi daidai ba, zo ka zo nan kai ka gyara a gabana ka ga yadda zan ma. Haka suke cewa, sai su laɓe, sai su ringa cewa ba a fassara daidai. To in kana so a tabbatar cewa eh da gaske ne, to sai ka zo. Allah ya sa mu dace. Har yanzu fa ban ga wani fa ya kira ba fa. To ga wani nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Na'am. Na'am. To kana da matsalar network, ina jin yana tafiya ne. To ga wannan na ga yi kira, ina jin. Ya sa mu dace. Hey, na mutanen. Ga wannan ya kira ina. Assalamu alaikum. To kai kana kan titi ɗan uwa kai kira. A kan titi yake kira. Allah ya sa mu dace. Kai jama'a.
Malam Suleiman Garba ya ce sai dai zagi a comment. Eh, da alamu gaskiya sai dai zagi a comment. To in kai zagi a comment ya bi iska, ba da ni kake ba, dan ni duk zagin da za ka yi ba zai hana ni buɗe littafi na karanto ba. Wallahi duk zagin da za ka yi ka jima ma ba ka yi zagin ba. To har yanzu dai ban ga sun kira ba fa. To ga wani nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam, ya ƙoƙari?
Na an wani lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah. Ya ƙoƙari malam?
To wala alhamdulillah.
To Allah ya ƙara taimakawa.
Amin, amin, amin.
Masha Allah. Malam, game da rawa da suke yi wurin maulidi da sauransu. To ni inda nake duba abin shi akwai da malaman suke yi game da halaccin kiɗi a addinin musulunci. To shi ne na ga suke fakewa da shi akan cewa ai kiɗi ba haram ba ne. To shi yasa kaga ba ma maganan a zo kan maulidin ba, ma maganan kiɗi din shi kanshi. To a nan suke fakewa akan cewa to ai kiɗi ba haramun ba ne, yasa kake gani musamman dan akwai wani da muka taɓa bayani da shi yake.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Da yake Ina jin baka hawo tun farko ba. Dalilan da muka fara kawo da yake bonus ne ake yi. Wato Dalilin da muka ɗauka shine guda ɗaya nan mun karanto inda Shehu Tijjani ke cewa Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya lada na annabawa.
gaskiya ba.
Aka yi masa tambaya, shin ladan ayyukan annabawa Allah zai ba su ko ladan martabar annabawa? Sai ce dubbi Allah zai haɗa musu. To kaga To ai sai to nan sai muka ɗauka cewa dukkanin wani wanda zaka ce Allah ya bashi ladan annaba dole ya iskanci, dole ya saba wa Allah.
Gaba ɗaya. A gaskiya an ba shi license tunda ana ganin shi kenan yana da ladan shi already, kuma zai abin da ya ga dama yi.
Yawwa, to kaga shine muka ce to wannan ƙofar da suka buɗe musu kenan. Shi yasa duk wani abu da rasi kamar su ne suka sa su. Kaga dai wannan falala ce ta ƙarya. Falala ce ta ƙarya.
Lalle fa.
Allah bai ba da ita ba, amma sun ce Allah ya ba su. To kaga duk wanda yaga yana da ladan annaba to me yake jira? Ladan aiki, daman aiki ne ko to an baka ladan aikin kuma baka yi aikin ba, to me kake jira? Kawai sai ka
To ai malam, ni inda nake ganin ma rashin hankalin su, a su sabai da aka musa alkawarin aljanna da shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da tabbas an san cewa aljanna ne makoman shi insha Allah. To shi ai bai lallace ba duk da cewa an mai alkawarin aljanna da kuma an san makoman shi insha Allah. To kaga ai a nan ma suna ma da rashin hankali na lallacewa, tunda su an ce suna da ladan, amma kuma manzo Allah da aka ce yana da ladan da zai shiga aljannan da komi da aikin shi, to ya lallace ne. Ya kamata ai si ne si nazari a karabai sun lallace. Ni amma an gana kenan malam, wanda ba su ma da dalilin lallacewa, amma kuma duk da haka suna lallacewa.
Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace. Za ku na Shukran.
Amin malam.
Ku ɗan yaƙuri da Allah. To ga wannan na ga yayi kira, ku bari mai kiransa. Ina jin bayan dishe wannan nan suna kallo na a gefe, suna kallo na ba su kira. To mu wannan ne bai yarda a shigo mana da mu da shi cikin addinin mu, wallahi haka za mu taya ƙasa. Ladan annabawa. Gaba da Allah. To wani ne ya kira nake kiransa. In ko ba ku kira ba ni na tashi. Ba sai da yawa ba. Zan tashi. Zan tashi. Zan tashi da na gama.
Wannan shine to daga cikin dalilan da yasa wayannan suke fitowa su iskancin su, su sheƙa ayarsu, saboda me? An ɗora su akan wata falala ta ƙarya, shine su suna da ladan aikin annaba kuma ba su yi aiki ba. To yanzu me kake jira? Dole kai iskanci, dole ka lallace, saboda an ɗora ka a keken ɓera. Kuma shewunan ne fa suka rubuta fa. Shewunan ne suka faɗi, Shehu Tijjani shi ya ce. Allah ya samu dace, Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne ku. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.